Bismillahir Rahmanir Rahim. Dama ta biyu, kashi na 48. A ranar ko hutawa ba ta yi ba, ta aikata duk abin da Malam Kamsusi ya umarce ta da yi. Cike da annashuwa take aiwatar da komai, duk yadda ya ce mata haka ta yi ba tare da ta yi mistake ba. Da ta zo kwanciya ta yi fitsari ta kwaɓa kashi na ƙarshen ta shafe jikinta da shi. Ta kwanta da yaƙinin ta auri Aslam ta gama. Washe gari Bibalo ta farka da wani sabon lamari. Tunda ta farka ta ji a rai da zuciyarta babu wanda take son gani sai Malam Kamsusi. Zuciyarta babu wanda take so da ƙauna sai Malam Kamsusi. Da ta rufe ido mummunar fuskar shi ya mata gizo. Zuciyarta hawa na tafasa take yi saboda tsananin ƙaunar shi. Ji take idan bata sanya shi a ido ba zuwa dare zaucewa za ta yi. Tuni ta manta da wani Aslam, Malam Kamsusi kawai take ji da gani. Hannu na rawa ta jawo jakarta ta zaro lambar shi da ya bata. Ba shiri ta anta ya mai kira. Yana ɗagawa ta sauke wani wawan ajiyar zuciya. Kamun baki na rawa ta shiga gaishe shi tare da cewa, "Malam, Bibalo ce ƙawar Hajo." Daga can ɓangaren ya ce, "Na gane, ya aka Bibalo?" Take ta fashe da kuka kafin kuma ta tsinci bakinta da cewa, "Malam, dan girman Allah ka taimaka ka aure ni. Wallahi son ka nake yi. Ba zan iya rayuwa babu kai ba. Na fasa auren Aslam ɗin, yanzu kai nake so. Na ma ji na tsane shi kwata-kwata a rayuwar. Dan Allah ka taimake ni, ka taimake ni ka aure ni, malam." Wani shaiɗanin murmushi Malam Kamsusi ya sake tare da cewa, "Kar ki damu Bibalo, zan taimake ki na aure ki kamar yadda kika buƙata. Za ki zauna da ni, ina da mata biyu, kuma a wannan ƙauye da kika je a nan nake rayuwa. Takin amince za ki zauna a can?" Baki na rawa ta ce, "Wallahi malam na amince, ko ta biyar ce ni na yarda. Ƙauye kuwa ko gaba da nan ne ma zan je." Ya ce, "To shikenan, ki sanar da mahaifanki zan zo jibi." Kafin jibin kullum sai ta kira shi fiye da sau 10 a rana. Ta zama wata zautacciya, soyayyar Malam Kamsusi kawai ke nukurkusar zuciyarta. Gaba ɗaya ba ta cikin hayyacinta. Ta sanar da iyayenta za a zo neman aurenta jibi. Mahaifinta ɗan murna kamar ya zuba ruwa a ƙasa ya sha. Ko ba komai zai rabu da mugun iri. Jibin kuwa Malam Kamsusi ya dira a cikin garin Mina shi da muƙarrabansa uku. Ba ɓata lokaci ya kira Bibalo, da kanta ta zo ta tare su. Jiki na rawa ta masa jagora har cikin zauren gidansu. Sai da ta gabatar masu da lafiyayyen girkin da ta masu suka cinye tas, suka kore lemon kwalba. Sannan ta masu iso gurin mahaifinta, wanda shi da ƙaninsa da abokin shi su ne suka tare su. Mahaifinta ya mamakin ganin Malam Kamsusi a matsayin wanda Bibalo ta tsayar za ta aura. Kasancewar ya san burin Bibalo na son auren mai kuɗi kuma kyakkyawan namiji. Amma wannan aiko cikin munanan sarkinsu ne. Da take ta rawar jikin ya ɗauka ma wani shahararren ɗan masu da shin take burin aura ne ta samu. Cikin abin da bai fi awa ɗaya ba suka gama tsayar da duk wani abin da za a tsayar, ciki har da ɗaura auren Bibalo da Malam Kamsusi. A ranar kuwa ya buƙaci tafiya da ita, ba wanda ya hana shi matarsa. Su ma iyayen nata neman kai suke da ita. Ita ma kuwa burin ta kenan ta ganta gidan shi matsayin matarsa shine kwanciyar hankalinta. Mutum biyu ne kawai suka mata rakiya, daga ƙanwar mamarta uwa ɗaya uba ɗaya, sai ƙanwarta mai bi mata take aure nan kusa da su da 'ya'yanta biyar. Tun a hanya 'yan rakiya suka fara shan jinin jikinsu, ita ko Bibalo ko a jikinta ba su shiga tashin hankali ba sai da suka ga yadda ake ta zurarawa da su cikin ƙungurmin daji a mashin. Tafiya ya ƙi ƙarewa, hankalinsu bai idasa tashi ba sai da aka zo gurin tafiya da ƙafa. Suna yi suna hutawa, ƙanwar mamarsu kuwa sai zagin Bibalo take yi take tana cewa da ta sani da bata zo ba. A galabaice suka isa. Gida ne fankacece.
Gida ne fankacece mai ɗauke da ɗakuna huɗu ƙanana, ɗaya uwar gidan, ɗaya na mai bi mata, ɗaya na miji, sai ɗaya na yara, wanda na aka gyara wa Bibalo. Abin da ya ba 'yan rakiyar Bibalo matuƙar mamaki, yadda suka ga da murna da farin ciki sauran matan Malam Kamsusi suka amshe su. Da suka gabatar musu da tuwon dawa da miyar gari har da ruwan randa mai sanyi. Gaba ɗayansu ba wacce ta iya haɗiye lomar farko na tuwon saboda rashin daɗinsa, miyar salam sai uban yaji. Ƙarshe da yunwa ta ciyo su dole dama tuwon nan suka yi suka sha kamar koko. Allah Allah suke gari ya waye su baro ƙauyen. Da safe uwar gidan Malam
Kamsusi ta kawo masu kunun garin dawa da ɗumame. Cikin fara'a ta gaishe su babu alamar kishi ko kaɗan a fuskarta. Kasa haƙuri ƙanwar Bibalo ta ce, "Baiwar Allah, na ji an ce mana ke ce uwar gidan shi, kuma ban ga alama ba, na ce ko ba ke ba ce?" Cikin washe baki ta ce, "Wallahi ni ce uwar gidan shi." Da mamaki ta ƙara ce mata, "Shine babu ko alamar kishi a fuskar ki?" Kalata matar ta da mamaki ta ce, "Kishi ba kika ce baiwa Allah? Kishin wa? Kishin malam wai? Ai ni idan yau malam zai ƙaro wata farin ciki ma nake ko ba komai.
Ani idan yau malam zai ƙaro wata matar ya cike ta huɗu sai na fi kowa farin ciki. Ko ba komai raba kwana za mu yi. Ani na fi kowa farin ciki da auren nan na malam. Ba dan kar na yi ƙarya ba da sai na ce har shi na fi shi farin ciki da auren."
Kar dai na cika ku da surutu, bari na barku ku kimtsa. Ta faɗa tana miƙewa ta fice. Kallon juna ƴan Rake da Bibalo suke yi cike da mamakin wanga lamari. To duk yadda aka yi akwai lauje cikin naɗi. Su dai shiru suka yi, bakin su kanin kafar su. Burin su bai wuce su gansu sun fita daga wannan kasur gumin ƙauyen ba. Kwabi ta kan kunun da uwar gidan Malam Kamsusi ta ajiye masu basi ba. Kimtsawa suka shiga yi, duk inda suka tuna uban tafiyar da ke kansu sai gaban su ya yanke ya faɗi. Kanwar mamarsu Inna ta kalli Bibalo ta ce, "Wallahi Bibalo, baki ma kanki adalci ba. Duk mazan duniyar nan da tarin maneman ki, ki rasa wanda zaki aura sai wannan mutumi? Ki rasa inda zaki karkare rayuwarki sai wannan kasur gumin ƙauyen? To ni dai mun yi salama kenan dan ke da ƙara gani na sai dai in kin kawo mana ziyara. Amma ni dai ba zan sake zuwa wannan ƙauye ba. Ni abin da ya fi bani mamaki ma, shin a ina kika haɗu da wannan mutumin har kuma kuka daidaita har ya kai ku da aure?" Ta biya baki ƙanwarta ta ce, Ina Allah ne ya kama ya Bibalo. Ki duba ki ga mazajen da ta aura a baya masu rufin asiri, amma ta ƙi zama. Ki duba ki ga irin zawarawan ya Bibalo, amma duk ciki wai ba wanda ya mata, ita sai kyakkyawa mai kuɗi dan babban gida. To ai ga kyakkyawan ta samu, wanke hannu ka taɓa ƙarewar ɗan babban gida ma, wannan shi karan kanshi ne babban." Ta ƙara she maganar tana ƙunshe dariyar da ke son suɓuce mata. Inna ko duk da halin da ke ciki na fargabar tafiyar da ke gabansu, sai da ta dara tare da cewa, "Allah ya kyauta. Allah ya sa wannan ya zama izina ga masu irin halinki. Ke dai ga naki ƙarshen kin gani." Ƙarfe 9 sun gama kimtsawa, Bibalo kam sai bin su da kallo take a ranta tana jin kamar ta fi su, amma babu hali. Dan tunda ta saka kafarta cikin gidan ko marmarin fita ƙofar gida ba ta ƙara yi ba. Sun yi sallama da sauran matan Malam Kamsusi, sai godiya suke zuba masu kamar wanda suka kawo wa mata gagarumar kyauta ba kishiya ba. 19 ta arziki Malam Kamsusi ya musu na kayan amfanin gona. Da sauri Inna ta ce, "A'a malam, mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Wallahi ba za mu amsa ba, Allah dai ya ƙara arziki." Ta faɗi haka ne tuna azabar tafiyar da ke gabansu. Yau da wanne za su ji, da kansu ko da tulin kaya? Haka suka baro ta ko ƙofar gida ta kasa raka su. Daga bakin ƙofar ɗakin ta suka yi sallama. Suna fita sai ga hawaye shar a idonta, ji take kamar ta bi su da gudu su tafi tare, amma kuma ko da kafar ta kasa yi dan ji take kamar an saka mata mari an ɗaure ta. Bugu da ƙari soyayyar take wa Malam Kamsusu ba zai bar ta ta iya barin garin ba. Dan ji take kamar idan ta rabu da shi, ta rabu da rayuwarta ne baki ɗaya. Ranar a ɗaki ta wuni a kwance kamar mara lafiya. Da rana suka yi abinci aka zubo mata, ko kallon shi bata yi ba. Balle ta san wani iri ne. Haka da daddare aka zubo mata shi ma nan ta haɗa su ta jere. Rabanta da Malam Kamsusu kuwa tun jiya da suka iso. Kewar shi take ji kamar ta tsuntsuwa ta ganta a gaban shi. Ba shi ya shigo gidan ba sai gurin 11n dare. Da ƙullun gasasshen kazar shi a leda. Amarya ko ta buzuzu ce daraja gare ta. Samun guri ya zaune tare da sauke kayan uban rawanin da ke kansa ya ajiye gefe. Kallon ta yana sakar mata murmushi tare da cewa, "Amarya ta Bibalo kenan. Sannan ki da zuwa gidan Kamsusi." Kallon fuskar shi ta da sauri ta ɗauke kai, har ga Allah tsoron fuskar shi ke bata, amma kuma a zuciyarta ƙaunar shi take yi. Tura mata ledar kazar yayi tare da cewa, "Ga tsarabar amare dan ki tashi ki cikin more, ni ma na more." Ya faɗa yana washewa keken bakin shi mai ɗauke da jajayen haƙora, duk goro ya gama gwagwaye su. Samun kanta ta yi da ka samu mashi, jiki na rawa ta ɗauki ledar kazar ta kwance ta shiga ci. Turawa kawai take yi ba don daɗi ba sai don mucimcin idanun shi da ya kafe ta da su. Tana gama ci bai yi ƙasa a gwiwa ya miƙa mata fata-fatan hannun shi ya janyo ta tare da fara ƙoƙarin tuɓe ta. A ranta ba ta so, amma kuma ba za ta iya hanawa ba. Sai zazzare ido da take yi kamar an tsoma ɓera a buta. Shi ko a jikin shi ci gaba da abin da ya niyya kawai yake yi. Jikinta ne ya ɗauki rawa jin kausassan hannun shi akan nonuwanta yana matsawa. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ya haɗe bakin shi da nata. Inna lillahi. Ji ta kamar ta hankaɗe shi, amma kuma ba hali. Tana ji tana gani Malam Kamsusu ya shige ta da garjejiyar abin shi kamar na doki. Dan azaba bata san sana ta saki ihu ba. Uwar gidan shi da ɗakin ta take manne da na Bibalo tana jin ihun ta kwashe da dariya tare da cewa, "Har na tausaya miki yarinya. Yau zaki san Allah ɗaya ne, gara dai wasu su ɗan taɓa mu ma mu huta kwana biyu." Iya azaba Bibalo ta sha ta har addu'a ta shiga yi a zuciyarta. Allah ya ɗauki ranta ta huta. Da ƙyar da siɗin ƙoshi ya kawo, jin haka ta shiga sauke ajiyar zuciya. A tunaninta ya gama kenan, sai dai bata gama dawowa hayyacinta ba. Ta ji yana canza mata style zai koma. Ai tanka ya saka ta fara yanka ihu, shi koko a jikinsa, sai ma wani ƙara ƙaimi da yake yi. Ai ko dai ranar kwana Malam Kamsusu yayi a kanta, tun suna saka ran zai gama shiru shiru sai da garin Allah ya waye alfarjar ya keto. Kasa tashi ta daga kwance da take sai kuka take yi abin tausayi. Yana tafiya masallaci matar shi mai bima uwar gida mai suna Kande ta faɗo ɗakin. Cikin tausaya ta taimaka mata ta tashi zaune tana yi tana jero mata sannu. Ita ta taimaka mata ta rirriƙe ta ta kai ta bayan gida. Uwar gida kuma ta kawo ƙaton baho da ruwan zafi.
Ita ma sannan take ta jero mata, tana yi tana ƙumshe dariyarta. Ko da ta gasa jiki ta fito, tuni zazzaɓi ya rufe ta, sai kuka take yi. Uwar gidan ta kalle ta ce, "Amarya, shawarar da zan baki, in zaki iya kama jikinki, kama domin kuwa ki kama jikinki in zaki kama, domin kuwa aiki na gabanki, dan yau ma ɗakin ki zai kwana, kuma ina mai tabbatar miki mutuwa kawai zaki, malam ya ɗaga miki ƙafa." Jin haka tuni ta ƙara rushiya da kuka tare da ɗaura hannunta akai ta ce, "Na shiga uku ne Bibalo, Allah ka yafe min." Kande ta ce, "Ai ko dai ko kukan jini zaki yi sai dai ki yi shi." Kwana uku na Malam Kamsusi a ɗakin Bibalo, mutuwa ne kawai bata yi ba, su ma dai ta yi shi ya fi sau 5 a mabambantan lokaci. Gashi idan ya zo ba ta iya hanawa, ko ture shi ba ta iya yi, ita kanta bata san dalili ba, ko musu ba ta iya yi mai, komai ya ce mata jiki na rawa za ta yi. Gashi a zuciyarta dai ba ta so, amma kuma ba za ta iya hanawa ba. Ranar da ta fita a girki ya tara su da sauran matan ya ce ya raba girki, su kwana ɗaya ɗaya ita su kwana ɗaya ɗaya ita kwana biyu. Ma'ana idan ya kwana ɗaya ɗakin uwar gida, ya kwana ɗaya ɗakin Kande, sai ya kwana biyu ɗakin Bibalo, sannan a zagayo ɗakin uwar gida. Sukan da daɗi kamar ya kashe su, yayin da ita kuma sai hawaye ke bin idanunta bibbiyu. Kallonta ya washe baki tare da cewa, "Ko ba haka ba amaryata, kin ga sai mu samu mu ci amarci mu sosai ko?" Da sauri ta gyaɗa kai alamar i haka ne. Ya ƙyalƙyale da dariyar mugunta kafin ya sa kai ya bar gidan. Yana fita ta ɗaura hannu a kai ta fashe da kuka. Kande ta shiga rarrashinta yayin da uwar gida ta shiga sheƙa dariya. A ranar da girki ya dawo hannunta kuwa ta ga tashin hankali. Tun da sassafe aka kawo mata tsabar dawa da garin kuka da daddawa da gishiri, wai shi za ta girka. Ta ina za ta fara? Kande da ke ta ɗan fi uwar gida tausayi ita ce ta gwada mata yadda za ta surfa dawa. Ta daka shi ya laushi, sannan ta yi tuwo da miya, wanda a ranar ake buƙatar shi a matsayin abincin dare. Ai kuwa haka ta yi shi babu wanda ya saka mata hannu, tana yi tana sharɓar hawaye da majina. Kande na rarrashinta tana ɗan gyara mata idan ta yi ba daidai ba. Kafin sati 2 da aurensu ta lalace gaba ɗaya, ta fice a kamanninta. Ta koɗe, ta je mai ta rame. Ga wahalar aiki, in dai ke kaɗai in ke ke da girki, aikin gidan ke fa za ki yi, ba mai tsayawa ba mai taya ki, sannan da daddare ma da za ki huta. Miji ya zo ma da nashi jidalan, a kwana ana yi kullum kuwa ba ɗaga ƙafa. Ga nata ɗaya da ya fi na kowa kwana biyu. Wannan shine halin da Bibalo ta tsinci kanta sakamakon son zuciya. Ta ƙi zaman aure, ta ce sai kyakkyawa mai kuɗi. Ƙarshe Allah ya nuna mata aya. Ta bige da auren Malam Kamsusu, ga muni ga talauci, ga shi a ƙauyen ƙayau, ga jidalin miji, ga aikin gida. Allah ka sa mu fi ƙarfin zuciyarmu. Da ƙyar zai ta iya driving zuwa gida bayan ta gama sauraron labarin Bibalo daga bakin Dr. Bala. Ta yi kuka kamar ranta zai fita. Kukan abu biyu take yi. Na farko saboda tausayin kanta. Bibalo ta ci amanarta. Ita ce ta farraga tsakaninta da farin cikinta, wato Aslam. Take ta ji wani irin shauki da ƙaunar mijinta ya taso mata. Na biyu kuma kukan tausayin Bibalo ne. Ƙwarai ta tausaya wa Bibalo duk da adadin cin amanarta ne. Allah ya nuna mata ikon shirye shi ya juye da mujiya. Mam na falo zai ta shigo ta wuce ta idanu jajar, ko kula da ita ma bata yi ba. Ta shige ɗakin ta ɗan ta ɗauki da ɗanta ɗaukiya a kafaɗarta. Hankalin Mam ya tashi sosai, rabon da ta gazi a cikin irin wannan yanayin tun kafin ta haihu. Lalle akwai matsala. Take ta ɗauki waya ta danna ma Dad kira, ta labarta mai abin da ke faruwa. Ko minti 30 bai ƙara ba ya shigo gidan hankali tashi. Zai ta kasance ita ce weakness in iyayenta. Suna mata so ba na wasa ba, ba sa wasa da farin cikinta. Akan Aslam suka fara samun saɓanin ra'ayi da iyayenta, wanda tsananin ƙaunar da suke mata ne ya janyo suke ganin barinta tare da Aslam cutuwa ne gare ta. Tare suka shiga ɗakin, samunta suka yi ta kife kai a bakin bed ɗinta. Ta ajiye little boy ɗinta a gefe tana ta rizgar kuka. Da sauri har suna rige-rige suka ƙarasa cikin ɗakin. Mom ta yi nasarar ɗago ta ta rungume ta, ta shiga ɗan bubbuga bayanta alamar rarrashi. Shi ma Dad zama ya yi tare da ɗaukar little Aslam ya riƙe. Cikin sanyin jiki ya ce, "Daughter, is okay. Kukan ya isa haka nan. Ki yi shiru ki gaya mana abin da ke damun ki. Mu ne fa iyayenki, mu muka haife ki. Muna son ki daughter, muna ƙaunar ki. Idan muka ganki cikin damuwa hankalin mu tashi yake yi. Mukan shiga ƙunci, zuciyoyin mu kan yi zafi. Idan muka ganki cikin irin wannan hali, ki yi wa Allah ki gaya mana damuwarki. Ni kuma na yi miki alƙawarin zan share miki hawayenki in dai hakan zai zama farin cikinki, zai sa ki daina zubar da hawayenki." A hankali sautin kukan nata ya ɗauke ɗif, sai ajiyar zuciya ta shiga saukewa akai-akai irin na wanda ya ci kuka ya ƙoshi. Ganin haka ya sa dukkaninsu suka yi shiru suna sauraron ta. Sai da ta kwashe kusan 10 a haka kafin a hankali ta ɗago da jajayen idanunta ta sauke akan Dad, sannan ta ce, "Ka yi min alƙawarin idan na gaya maka damuwata Zai zama za ka share min hawaye na ko? Da sauri ya gyaɗa kai tare da cewa, ƙwarai daughter na. Na miki wannan alƙawarin. Ta ce, "Dad, gidan mijina nake son komawa." Take duk wani annuri da ke kan fuskar Dad ya ɓace ɓat cikin abin da bai fi sakan ba, yayin da wani mummunan ɓacin rai ya bayyana ƙarara a fuskarsa. Kallon kallo suka shiga yi shi da mom. Wannan kalma da ta fito daga bakin Zai ya matuƙar razana Dad. Kwata-kwata bai yi tsammanin jin wannan kalma daga bakinta ba. Ya riga ya gama sakankan cewa ta cire Aslam daga zuciyarta. Duba da yadda kwata-kwata ta daina zancen shi, ta tattara lamarin ta watsar, ta cire duk wani damuwa a ranta. To masu saurare, a nan za mu dakata. Ni Mama ba nake muku fatan alkhairi.